Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tashar Abnur Entertainment. Domin samun ƙayatattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi na Hausa na zamani, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da sababbin videos ɗinmu suka fito. Kar ku manta, ku danna subscribe. Mun gode.
Kada duka, makaryacin banza, makaryacin wofi. Ko ka manta jiya da safe da ka zo na tambaye ka ina iyalanka, kace suna nan lafiya?
Ya haƙuri Hajiya, shedan ne.
Ga kanan babban shedan, ina ga ma ka fara shaye-shaye. Ka tashi ka fice min daga gida, kan ƙara ganin kafarka a cikin gidan nan.
Inna lillahi, Hajiya, dan Allah.
Ka ji abin da na ce ma, ka tashi ka fice tun kafin ka ƙara fusata ne in zo in ma baki. Ka tashi ka fice min daga gida. Ka cuce ni, ka zalunce ni. Ba baki na ma ba, amma wallahi ba za ka taɓa samun mace irin Aisha.
Ya aka yi?
Haba abokina, kai wani irin mutum ne, har yanzu ba za ka huce ba?
Wucewa, kamar ya wucewa kuma?
Ko baka faɗa ba, na san kana jin haushina. Kuma kada ka manta tare muka tashi, tare muka yi makaranta, har Allah ya haɗa mana wurin cin abinci tare, muka fara aiki a wuri ɗaya. Amma na ga har yanzu akwai wani abu a ranka, kana ƙoƙarin ka bari mutane su shiga tsakanina da kai.
Haba Isha, kai fa kace za ka iya rabuwa da kowa akan Laila. Can you imagine Aisha, Aisha, matarka Aisha, ka rabu da ita? To wane ni kuma? Dole in janye jikina daga jikinka. Dan na imanin ni ma za ka iya dropping ɗina ko da yaushe.
Dan Allah da Annabi abokina, ka daina dawo da abin da ya wuce. Haƙiƙa na san ban yi wa Aisha adalci ba. Na yi mata text, na ba ta haƙuri. Kamar yadda na ba ta haƙuri, kai ma ina baka haƙuri, ka huce a bar wannan magana.
Text. Text. Haba Isha. Ka san wata nawa da haihuwar Aisha kuwa? Wai shin mako ka je gidan su Aisha ka ga yadda take ciki?
Ban je ba, amma zan yi. In Allah ya da gobe ma ne sai in je. Yanzu ma wani abu ne nake son ka taimaka min shi abokina, don girman Allah.
Go ahead.
Wato, ka san Hajiya har yanzu ba ta magana da ni. Ina son in sanar da ita, amma na rasa yadda zan yi. Domin Laila ta gama haɗa duk wani abu da ya kamata ta haɗa. To amma ban san da wani ido zan iya tarka Hajiya da wannan lamarin ba. Shine nake son dan Allah ta ya za ka taimaka min kai ka je ka samu Hajiya kai mata magana.
Hisham, in dai na fuskanci abin da kake cewa, kana nufin da ku da iyayen Laila kuka tsaye da magana ƴan uwanka ba su sani ba?
Ai ka san su 'yan boko ne. Ka san mutum shi dan boko duk lokacin da ya sa abu kawai zai zuba shi a fefe ne ya rere kawai ya gama magana. Kuma ni da ita ne fa ya kamata da mu zauna duk wani arrangement mu matsayar da lokaci, ba wai dangina ba.
To kana nufin saura kwana nawa kenan yanzu?
Magana da ake yi ta sati 2, an riga an gama haɗa komai da komai, ina cewa ka je ka samu Hajiya.
Sati 2. Kana nufin saura sati 2 zan je in tunkari Hajiya da wannan magana? Yadda ka nuna musu a duniya cewa ba su da daraja su dangin naka, ni ma haka kake so in je in tunkari Hajiya da maganar nan? Do you think it's possible?
Ba haka bane abokina.
Bari ka ji na gaya ma gaskiya Isha. Idan na je na samu Hajiya da wannan magana cewa saura sati 2 bikin nan, za ta iya fushi ta yi fatali da magana. Hasali ma za ta iya hana auren nan.
Ko?
Kai tunanin haka ba kai da?
Amma su kan abokina wallahi na san ba za su yarda su ce za su ɗaga bikin nan ba yanzu. Wallahi abokina, ni ina tunanin mutanen nan ba za su yarda su ɗaga bikin nan a yanzu ba.
To, abokina, da zan baka wata shawara guda ɗaya, ina gani za ta yi ma amfani. So, duk da ka ce ba ruwan kowa da rayuwarka cikin danginka, why not ka je ka sami yayan ita Hajiya, ka je mishi da magana, maybe zai iya convincing nata ta yadda.
Amma abokina fa, inda fa kake burge ni kenan. Kaga har ka zo da solution fa.
Kuma wallahi tallahi ne har na manta da magana babu a kawo Amadu.
Ina ganin hakan kawai ya fi.
Wannan shine abin da ya kamata zan same ka.
A a a a a to. Yau babban ma'aikaci ne a ofis ɗin ƙananan ma'aikata?
Wato za ki fara yin halin naki ko?
Ba wani zan fara halina, kaga, don Allah ka tashi ka kuma ofis ɗinka, saboda kar ta kira ka a waya ta ji muryar mace idan ka je a zane ka.
Amma dai kin san cewar ko ta ina na fi ƙarfin ki ko?
Ai na jima da sanin cewa ka fi ƙarfina tunda ka zama ƙauren mata mai tsoron budurwarsa kawai.
Kan wannan yarinya da gaske take. To bari in baki guri. Manyan ma'aikata ku ci gaba, Allah ya sa ba kashe mai kamfanin zaku ba.
A tashi dai a tafi.
Malam, na gode da wannan shawara da ka bani, ta yi kyau.
To ya? Ba matsala.
Manyan ma'aikata.
A tafi.
To ya?
Haba ya Amadu, na yi mamakin jin wannan magana daga bakinka. Ni ai yanzu na sallama a duniya Isham gaba ɗaya.
Kul na ƙara jin wannan magana daga bakinki. Ina so ki san cewa kowane ɗan adam akwai ƙadaras da take tafe da shi. Kuma Allah ya riga ya ƙaddara cewa zamansa ya ƙare da Aisha, ba mu isa mu sauya abin da Allah ya ƙaddara ba. Amma abin da nake so da ke kawai, ki sanya albarkacin wannan al'amari.
Ka duba fa ka gani yaya fa. Wai yau sai saura sati 2 sannan zai faɗa min magana aure?
Na yi miki bayanin da ya mun fatun farko. Iyayen yarinyar nan su suka saka haka saboda uwar yarinyar za ta yi tafiya. Kuma shi ya ce ya shirya. Eh?
Ni fa ina ma zargin fa wannan abin yaya. Ina zargin cewa saboda ya je ya gano yarinyar nan iya so zai aura, shi yasa ya saki matarsa tun farko.
To ka ji abin da mahaifiyarka ta ce ko?
Ka wallahi ba haka ba ne. Yarinyar nan ma ni ban da sananta ba.
To kin ga, ni fa bana son wani tashin tashina a wannan al'amari, tun da dai yaron nan ya ce ya shirya auren zai yi, to shikenan a sa masa albarka. Ba wani abin damuwa a nan fa.
Kawai ya je ya yi, Allah ya tsare.
Wai Sham, ka dai ga yadda mahaifiyarka ta amince da kyar. Abin da nake so in gaya ma, saurin fushi ba naka ba ne, ka daina saurin saki. Kuma saki uku irin wanda musulunci, wanda shari'a ba ta amince da shi ba? Eh? In za ka yi abu ba ga iyayenka ba sai ka zo ka yi shawara da mu. Saboda haka ka kiyaye dan Allah dan Annabi Hisham.
Insha Allah kawo ba za a ƙara ba. Insha Allah.
Ba komai, ai musu addu'a.
Kai ƙawata, kin yi kane kane kin babbaki ko ina. Kin raba Hisham da kowace irin mata ko?
To da so kike in bar shi ya ci gaba da kula wasu sangartattun mata ko shashashe?
To amma idan ya ce kuma zai ƙara fa?
Ban gane ba. Ƙara wata fa kika ce. Kin ga, dan Allah ki daina haɗa mijina da wata, dan na san wannan bakin naki baƙin baki ne.
A har ya zama ma mijinki kenan.
Me ya rage? Saura fa sati ɗaya fa in mallake shi, kuma ni kaɗai zan mallake shi ba tare da wata ba.
Lalle kam.
Kin ga, ƙawata, tashi yanzu zaki ki zo ki raka ni mu je in ƙarasa siyayya in ɗan dudduba wasu abubuwan, kin san ni ban iya zaɓen abu mai kyau ba.
To amma kin dai san kayan Afnan Furniture ɗin nan akwai kuɗi ko?
Haba, ke ma kin san kuɗi ba matsala ta bace. Mahaifiyata fa ta fi shekara nawa tana aikin gwamnati, duk tara dukiyar nan take saboda wa take, saboda ni take yi. Mahaifina ya rasu ya bar ɗimbin dukiya, bata da wata sai ni. Ke, in ban da ma mahaifiyata ta gaji da yawon Dubai da ina da je ta yi min siyayya, na san waɗannan ƙananan ƙananan abubuwan ma. Wallahi ba sai na je da kaina ba, ita za ta je ta siyo min su duka.
Kuma fa haka ne.
To, kin san kuɗi ba matsalan ba ne, tashi mu je.
Aisha, Aisha,
Shiga uku. Tunanin me kike yi haka? Yaro yana ta kuka tun daga ɗaki nake jiwa, amma ke biki ji ba? Idan za ki cire tunanin Hisham a zuciyarki, ki cire. Domin kuwa shi ya manta da ke, ya riga ya auri wanda yake ganin tafi ki, ba kuma zai taɓa dawowa gare ki ba. Ki dangana ki sa wa zuciyarki sanyi.
Ba damuwarsa ba ce a cikin rayuwa.
Karki mun ƙarya. Tun da aka fara sanarwa auren shi da wannan yarinyar Lela take kowa, gaba ɗaya kin canza. Ƴan walwalar da kike yi kin daina, ba ki da aikin yi yanzu sai zaman ɗaki. To Hisham ya manta da ki. Kuma bari in gaya miki, wannan abin da kika tsira ba zai taɓa canza wannan al'amarin ba. Hisham ya riga ya manta da ke, ya kamata ke ma ki manta da shi. Mutumin da aka haifar wa ɗa bai zo ya gan shi ba har yanzu, barantana ke da yawa saki uku.
Dear, my dear.
Yeah.
Yunwa nake ji. Wajen ƙarfe 1 fa yanzu. Tun ɗazu nake son ki tashi, zan ba da oda in ji me za ki ci kan in aka miki abin da ba za ki iya ci ba.
To, inda an samu pizza, pizza nake so.
Pizza? Habba, a ɗan kawo miki wani abu mai ɗan nauyi nauyi mana ki ci.
Mm-mm. Ba na so.
Da dai tuwon saman bitan nan dai ko ɗan.
Wa yake kiran ka a waya?
Abdul ne.
Bani.
Ba ki wayar.
Ka bani mana ko ba za ka bani ba ne?
Ni fa bana son Abdul ɗin nan, na tsane shi.
Me yasa, my dear?
Kawai ni bana son sa. Kawai ni bana son sa.
Abdul ɗin?
Mm.
Na sai a rabu da shi Abdul ɗin. To Abdul, amma ka shiga uku.